Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai da muke kawo muku a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka. A wannan lokaci za mu kawo muku ci gaban babbar muƙabala da aka gudanar a game da neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda aka gudanar a tsakanin manya-manyan shugabannin ɓangare guda biyu, da shugaban 'yan ɗariƙar Tijjaniya na Europe, na ƙasashen Turawa gaba ɗaya, da kuma shugaban 'yan ƙungiyar Izala ta ƙasashen Turawa gaba ɗaya, wanda aka gudanar a game da neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ba a manta ba, mun kawo muku kashi na ɗaya a wannan tasha tamu mai albarka, wanda wannan kuma kashi na biyu ne za a saurara in Allah ya yarda, na ci gaban, wato ci gaban muƙabalar kashi na ɗaya kenan. In Allah ya yarda, kuka ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha don ci gaba da kawo muku karatuttuka masu muhimmanci. A yi sauraro lafiya.
Points, ina gani kamar hadisin ka kamar ya faɗi, Imam.
Well, ya faɗi wurin wayanda suke kada shi. Amma yana sai wurin wayanda suka sani.
Haka. Me da ka faɗi kan magana hadisai da
Hadisin da muka yi magana kai, hadisin Maliku Dayar, wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo, Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Tarihil Kabir.
Buhari?
Kwarai kuwa.
Tarihil Kabir.
Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Tarihil Kabir, kuma Buhari na da wani ka'ida: idan na kawo hadisi in ba cikin littafi na sahihi ba, mutumin da ban jarraha shi ba, bana rawaito ruwayan shi. Shi yasa ya kawo hadisi cikin Adabul Mufrad ko ya kawo shi cikin tarihi, in akwai illa yana fada, in bai faɗi illa ba, bi ma'ana ya karɓa. Ka lura da wannan magana? Wannan ka'ida ne sananne a wurin malamai. Cewa Maliku Dar majhul ne yasa aka karkata aka haurauna hadisin da kasancewar Maliku Dar majhulul hal. Kaifa yakunu majhulul hal wa huwa hazin Umar?
Shi ne wa?
Hazinin Sayyidina Umar mai kula da kayan abinci. Ta ina zai zama Kwarai da gaske.
Maliku Dar?
Kuma ya rayu har zamani, yana daga cikin mutanen da ake ce da su muhadram ma ne. Yana da rai kamin manzon Allah ya mutu, amma bai samu haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ta ina ya zama majhulul hal? In wayansu ba su san shi ba, wayansu sun san shi. Wayanda suka san shi kuma ya ishe mu mu addala shi, mu mai da shi adili. Umar ya aikatar da shi a cikin ma'aikatar gwamnati shi. Shi yasa kasancewar shi wai majhulul hal, wannan wani magana ne. Akwai wani magana bisaraha, ka gane ko? Bar mu je to the point. Yin maganganu daki-daki bisa kan jarhi wa ta'dil, al-akhdh wa radd, mun kwana 3, 7, 6, 10. Kowane hadisi za ka kawo da ruwayan Buhari, in zan yi halin wa'yansu, zan raunana maka su.
Kwarai kuwa.
In zan yi halin wayansu, zan raunana maka su. Saboda wayansu suna ta'amuli da nassin hadisin manzon Allah akan abin da suka gina ra'ayinsu akai ko da yaushe. Saboda shi komi inganci hadisin, ko Buhari ya kawo, ko Muslim ya kawo, yayin da aka zo aka yi magana bisa kan wani abin da yana karo da abin da suka saba, they have something to say. Sai sa maganganu dangane da irin wannan a raunana wannan hadisi bisa kan wannan, alhalin magabatan da suka kawo wa'annan hadisi, hatta Imamu Zahabi, malam ya ambaci sunan shi cewa malam Imamu Zahabi ya raunana wannan hadisi, amma ya dace da Imam, mai sunan shi, ya dace da sahibul Mustadrak, Imamu Hakim a cikin Mustadrakin shi, ya wa wafaqahu Zahabi. Ka koma ka je ka yi istidraki a cikin Mustadrak da Imam Mustadrak Imam Hakim ya kawo cikin wannan. Imam Zahabi a wurin nan ya dace da sanadin wannan hadisi, wafaqahu Zahabi. Na uku, Nasiruddin Albani, Allah ya saka mishi da alheri. Malami ne da ya ijtihadi akan abin da ya sani, ya faɗi abin da ya sani. Amma maganan tasihin Nasiruddin Albani ko raunanawa, malam na tama ko a wurinka, in adilin almajiri da yake buɗe kwakwanya, ba ra'ayi ba, Ya kwantar da hankalin shi ya bi, zai mai jinjina, amma zai kai wurare da yawa zai ga kaman wannan malamin kan ya aka yi da shi. Ka lura ko? Shi yasa batun Nasiruddin Albani ya raunana wannan, ka ajiye shi gefe sam sam sam. Sa'an nan ambaton cewa isnaduhu sahih ko bi isnadi sahih, bi isnadi na hasan sahih, bi isnadi sahih, cewa ana magana ne zuwa ga bi isnadin sahih zuwa ga Abi Salih As-Sammani an Malik Dahar. Shi wanda ya faɗi wannan abu a Fathul Bari shine ya ce na ce bi isnadin sahih ina nufi zuwa ga Abi Salih. Me yasa ba san kalar kashi zuwa ga Abi Salih zuwa ga Malik Dahar ba? Me yasa ka sai da shi bisa kan Abi Salih? Bai ce isnadu sahih ila bi isnadin sahih ila Abi Salih ba, bai faɗi haka nan ba. Waye mai wannan kaidi? Na ƙarshe malam ya ce wai daga rajulun an rajulin majhulul. Idan matanin hadisi ya zo aka ce rajulun, wani mutum, in dai ƙarshen sanadi ne baya sa illa a cikin hadisi ko kankani. Ja arabi ila nabi sallallahu alaihi wasallam, bala arabi ila nabi, an gaya mana sunan shi? Ba gaya mana ba, domin hukuncin nan ba la ya ta'allaku bi ismihi. Yayin da muke maganar sanadin hadisi ko matan, muna magana bisa kan rijalil hadisi, wanda ya karbo labari ne, ba wanda waki a ya faru kan shi ba. Wanda waki ya faru kan shi yana ƙarshen sanadi cewa wani bai ba ambaci sunan shi ba, ba gairu muktabar abadan abadan abadan. Wannan abu ne sananne da dukkan talibi da ya shiga cikin wannan majal. In dai aka ce mutum wani ya yi kaza, ko da ba ambaci sunan shi ba a cikin ƙarshen sanadi, gairu mutabar abadan abadan. In ya zo cikin sakiyan sanadi ba ambaci sunan shi ba, to shi mu ba mu san shi ba. Amma in ya zo ƙarshen sanadi, ya wani balarabin kawai ya yi ma annabi kaza, ya zo ya bole cikin masallaci, ya zo ba tare da ambaci wane ne ba, gairu mutabar abadan. Sannan mutumin da aka yi nakadin shi aka ce da yi fi an yi tafi ba shi cikin sanadin hadisin. Shi labarin da ya kawo ne bayanin wannan mutumin da aka ce ya zo ya istaski li ummatika, ya ce innahu Bilal ibn Haris al-Muzni. Shi ya ishara zuwa ga wannan ne. To kan shi malamai suka yi magana, sai sa mu ajiye ma ba Bilal ibn Haris al-Muzni ba ne. Amma wannan arabiyun nan da ya zo ya ce ya Rasulullahi istaski li ummatika, annabi yana kabari. Imam Hashir, abin da ya kamata ka sani, ka gare wannan hadisi mala ya yi faɗi littattafan da suka fito, ina da su birjik fiye da wannan. Ka gane ba hadisin yan Tijjanawa ba ne, ba aljifin mu muka fito da shi ba. Mun fito da shi ne cikin littattafan malaman hadisi wanda muke buga ƙirji da su da cewa ahli sunna, mu ahli sunna wal jama'ati Tijjaniya, mu wayannan su ne mutanen mu. Fisa littafin nan, wannan hadisi da nake magana kai, hadisi ne malaman da suka kawo shi sun inganta shi. Ka gani Ibn Kasir ya inganta hadisin nan.
Na yadda, ma da ina son ka ci gaba da manzon Allah dai ya rasu wurin Yana lahira, hukuncin shi da hukuncin yana raye ɗaya ne.
Gashi yana lahira. Duk abin da Allah ya bashi lokacin da yake da rai yake iyawa, bayan mutuwan shi zai yi. Akwai hadisi sahihi karara, hayati hairul lakum wa mamati hairul lakum.
Wani rawaito da wannan hadisi.
Ka futa da ka bar malaman sun tambaya sai in gaya wurin, ko ba ka gane ba?
Maluma ba da
Imam Bayhaqi ya rawaito shi a cikin Dalailin Nubuwa.
Aga.
Imam Bayhaqi ya rawaito shi a cikin Dalailin Nubuwa da isnadi mai kyau ƙwarai da gaske, bal da isnadi mai ƙarfi, saboda rijaluhu rijalus sahih.
Aga.
Amma an fake bayan wani malami ɗaya cikin malumman hadisin aka nemi a raunana hadisi, kuma wannan mutum yana daga cikin rijal Muslim fa, yana daga cikin rijal Muslim fa.
Ok, menene hukuncin manzo Allah bayan wafati?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da Allah ya bashi yake da iko akai yayi a lokacin da yake da rai, bayan mutuwansa ma Allah bai ƙwace wannan iko ba, ikon na nan hannun shi. Hayati hairul lakum wa mati hairul lakum. Idan na ga alheri a wurin ku in gode ma Allah, in na ga ba daidai ba in rokan muku Allah gafara. Yana kabari bayan mutuwan shi. Abu guda ya kamata ka sani, Malam Hashiru, ni da yanwa mun ittifaki in manzon Allah ko kowane mutum yana raye za a iya neman abu a hannunsa.
Haka.
Wannan babu ba laisa muhallin niza. To akan wannan wurin, kamin mu walwale wannan matsalar, shin manzon Allah bayan intikalin shi ila rafiqil ahla yana da rai? Idan ayi magana da shi yana ji?
Yana amsawa ko bai amsawa?
Wannan ban sani ba.
Wannan shine mahallin niza. Saboda shi a wani lokacin irin matsalolin nan ina so in tattauna su, ina so in tattauna su ne daga diddigi. Menene rayuwar annabawa bayan sun koma ga Allah? Shin aka yi magana da su suna ji? In an ce su aka kira su suna amsawa? In an gaishe su suna amsawa? Da shi ne farkon abin da za mu tattauna.
Fara mu bitalkhis.
Idan muka samu wannan, muka samu agreement bisa kai cewa yanzu ya tabbata da dalili shar'iyyan, hujjoji birjik, annabi kwanciyan shi a kabari ba irin kwanciyan sauran mutane ba ne. In ka gaishe shi yana amsawa, in ka mai salati yana amsawa, yana da masu kawo mai sako zuwa gare shi a duk inda kake ka gaishe shi. Yana kabari yana addu'a, yana kabari yana addu'a, yana annabawa na kabari suna ibada, suna yin sallah.
Wala suna sallah kuma.
A hadisin Muslim ya rawaito, manzo Allah ya wuce Buhari, ya wuce Imamu Sayyidina Musa alaihi salam inda Kasibul Ahmar wa huwa yusalli fi kabrihi, yana sallah cikin kabarin shi. Imam Muslim ya rawaito, Annabi Musa na sallah cikin kabari. Annabi Musa ya sallah, annabi ne ba zai yi ba?
Okay. Isa wurin manzon Allah, wurin kuma
Sai sa ka gani rayuwar annabawa kenan a kabari ba irin rayuwanka ba. Annabi Musa yana lahira yana sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana lahira, shi ba zai sallah ba? Zai yi sallah, zai yi addu'a. In kai ka nemi abu a wurinsa wanda yake da iko lokacin da yake da rai, in makwancin shi ma zai yi maka in yana da ikon shi, abin da yake da iko. Shi yasa na kai maka mukaddima, akwai wani makami Allah ya dora wa'insu mutane kai koma bayan sauran annabawa. Ka lura yanzu Annabi Isa yana da rayuwa. Annabi Isa bai mutu ba, ban san wurinka ba, ni dai wurina bai mutu ba, kuma ina da akidan ya dawo ya zo ya yi jihadi tare da Imamu Mahdi. Wataƙila wayansu yan uwa sun yarda da ni, wayansu ba za su yarda da ni ba. Wannan wani magana ne daban. Ka lura?
Wani ƙofa daban ne.
Wannan wani ƙofa ne.
Saboda nan gane kowane magana akwai.
Shi yasa a nan nake cewa rayuwar annabawa bayan sun intikali zuwa ga rafiqil ala rayuwa ne barza'iya, amma dukkan abin da ke gudana wanda Allah ya ba su iko yana kai gare su, in ya kai gare su kuma suna da tasarrufi a ciki.
Malam Mansur.
Na'am.
Ya kuke ganin manzo Allah bayan ya rasu?
Ina ji na yi magana kan wannan lamari, kan lamari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko abin da ya kamata dukkan musulmi ya gane shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda babu wani mutumi da ya kai shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wurin matsayi, wurin ɗaukaka, wurin soyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, amma bai fita daga suna mutum ba, wanda abin da ke samun mutane yana samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane na cin abinci, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cin abinci, yana baici, yana yin wasu ababa, har ya kai ma kahurai suna cewa mali hadhar rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Wani irin manzo kenan, yana cin abinci yana zuwa kasuwa. Kenan bai kai ya cika ya zamo manzo a wurin su ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatar da cewa ana mutuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya mutu, kuma yanda ake mutuwan haka zai mutu.
Yasa kuna gani bayan manzo Allah ya rasu?
Ina shimfiɗa ne kan magana.
Shimfiɗan nan saboda
Shi ka samu haƙuri ka saurare ni. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Allah ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Dan haka in an ce mutum ya mutu, abinda aka san mutum ya mutu ya tabbata akan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwan shi wannan abin ya tabbata. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a samu waɗanda za su ɗauki nauyin tafiyar da wannan aiki bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin magana da Malam Abdulaziz ya yi ɗazu yayin da yake bayani kan matsayi ko rokan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi wani magana kan cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ce wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wannan maganar da yake yi, na ga wannan ba bugire ne ma na niza'a ba. Mu duka mun san cewa rokan addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi na kowa. Amma maganar da doktor yake yi shine ana iya a roki wani kamar da ake a roki Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma rokan kan abin da addu'a mai shi zai yi ta'asiri kai ba ɗaya ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma addu'a ya sa ce addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamar na Mansur ya sa ya yi haka. Amma akwai hanya ka roki alfarma Mansur a taya ni da addu'a. Wannan abu ne wanda ke ja'iz cikin addini. Abinda doktor yake magana akai kenan, ba wai yana nuna cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'an shi da addu'an kowa daidai ne ba, haka ba ne. Da haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a halin rayuwarsa, ababen da Allah subhanahu wataala ya bashi daga ciki ne inna salataka sakanun lahum. In ya ma addu'a, Allah na karɓa ne. In ya ma gafara, Allah subhanahu wataala na gafarta ma. A bayan rayuwarsa ba mu da dalili da ya gwada cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a cikin kabari. Hadisi da farko doktor ya magana kai kan hadisi na Malikud Dar, hadisi ne wanda yake malamai na hadisi, kamar da malam yi magana, ya ce a Hafiz Ibn Zahab ya ce, ainihin Imam Zahabi ya ce hadisi ne wanda yake ya yi muwafaka da Imam Al-Hakim kan cewa hadisin sanadinsa ya inganta. Amma shi kansa cikin Siyar A'lamin Nubala ya kawo cewa Malikud Darin nan majhul ne. Ko majhul, malam na bayani ya ce an ce majhul, ya za a ce hadimin Umar kuma majhul? Majhul ne ya kasu biyu: akwai wanda yake majhulul hal, sannan akwai majhul al'ain. Ba wai ba a san shi wane ne ba, dan shi mutumin majhulul hali ne.
Ya faɗi.
Shi nake cewa majhulul hali ya bambanta da ce majhul al'ain. Ba wai mutum ne wanda ke ba a san shi ba sam, amma ba a san yanayinsa a wurin ɗaukan hadisi ba. Wani daga cikin kawa'id na malumma na hadisi, ba mu yau za mu yi shimfiɗa mu gwada yadda ya kamata a ɗauki hadisi ba. In mutum ya kasance majhulul hal, wannan abin na raunana hadisin wannan mutumin. Don haka cewa ana iya roki Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a cikin kabari, wannan zance ne nake na bukatan dalili. Hadisi na hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, hadisi ne wanda mutum ya duba cikin Silsila al-Hadisu Da'ifa na Allama Al-Albani ya kawo, wanda aga malam ya yi wani magana cikin maganarsa, kamar malam ya yi amfani da wani dabara na rusar da aiki da Allama Nasiruddin Albani ya yi. Amma Allama Nasiruddin Albani, in ka dubi lamarinsa, zamanin mu da muke raye, babu wani mutum kan doron kasa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ilimi na hadisi kamar Allamatul Albani.
Subhanallah.
Yau da muke yau
La la turku ya ne.
Yau muna maganan nan.
لا تقل هذا.
Muna maganan nan ba babu wani mutum da ke raye kan doron kasa wanda ya yi wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam aiki kamar Allamatul Albani.
Ya kai kanka sai kai magana.
Menene dalilinka?
Saboda littattafai na hadisi, banda sahihain, kada sauran littattafan nan na sunan da masani da min duka ya shiga ciki, ya yi aiki a ciki, wanda ba a samu wani mutum ɗaya wanda yake kawai na ce zamanin munga wanda ya irin wannan aiki wanda Allamatul Albani ya ba. Allamatul Albani ba ina choose ne west ya ce hadisi wanga da'ifi ne, wanga sahihi ba. In ga shiga cikin littattafan shi as-sahiha ko kuwa ad-da'ifa, za ga cewa duk hadisi da zai ce da'ifi ne, sai ya kawo dalili kan hanya na ilimi. Abin da yasa har waɗanda ke khalafa mai a wurin mazhabi suna kafa hujja da hadisansa. Har waɗanda ke halafa muna nufin waɗanda suke halafa mai da yan Tijaniya da yan Istikama suna kafa hujjoji da hadisi da shi kai nake tafiya. Naka Lamtul Albani ya yi magana kan wannan hadisi na hayati khairul lakum wa mati khairul lakum.
na wanda
Yana cewa, zan karanta wani abu kaɗan kan abin da Allama ya faɗa.
Bismillah,
Ya ce, Allamatul Albani ya ce wa jumlatul qawl anna al hadis da'ifun bi jami'i turkihi.
Bi jami'i turki.
Hadisi na da hanyoyi da dama, amma hanyoyin san duka ba hanya guda da yake ya inganta.
Hayati ya irin.
Na'am. Wa khairuha, ya ce cikin hanyoyi na hadisi ma wanda ya fi dan kyawu kaɗan, wanda bai kai ga daraja na inganci ba, shine hadisu Bakr bin Abdullah al-Muzani. Yace wannan mursal ne. Kuma an ce hadisi mursal, maluman nan sun saya hadisi ne wanda yake an jefa hadisin, an tsallake wani wanda yake an jefa, wanda yake ba a samu sanadin yana ainihin haɗe har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ce wa sharruha, kuma hadisan wanda ya fi sharri a cikinsu shine hadisu Anas bi tarikai, hadisi na Anas hanyoyi guda biyu aka samu cewa huma mawdu'an, wayannan hadisai bin ƙarya ne ma kawai. Da haka wannan hadisin bai inganta ba. Kuma muna magana bai inganta ba, ya inganta, Mu da kenan ba mu za mu ajewa hadisi standard ba, hadisi na da standard shi already. Mu muna karanta abin da malumma suka faɗa ne. Da haka kan mu play hadisi down kamar hadisin ga ko malamin ga yana cewa kaza, in ya faɗi kaza ne shi ka koma ka duba menene dalili da yasa ya ce haka. Don haka abin da muka tafi a kai shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba komai yake yi bayan rasuwansa ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin halin rayuwansa Allah ya bashi ababa diwa da bai ba wani ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ababa diwa da wani bai iyawa, tun daga annaba, tun annabin farko har na ƙarshe, mutane gaba ɗaya, kai balma alarraje har mala'iku ba wanda ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan tafiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai da wani tasarrufi da yake yi. In an ce Annabi sallallahu na da tasarrufi cikin abin da ke faruwa bayan rasuwansa, kamar an ce shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alhayyul qayyum kenan.
Okay, so
Annabi sallallahu alaihi ba hayyul qayyum ba ne, Allah kawai ne wanda yake rayayye, wanda yake kuma rayuwarsa
Bari kara maka sai kai bayani. Shekaran jiya kuma ya karanta hadisi kan iza arada Allah abdahu bi khairin wana baka
Yufakiru fi din.
Fi din.
Na'am.
Sai ƙarshe ya kawo manzo Allah ya ce ana al-qasim, ya kawo kan Ina so saboda yana magana kan wannan manzo, ina so ka gama kai gaba.
Ana al-qasim. Na'am.
Kaga damu na.
Na'am, na yi magana sai in bar ma doktor ya ci gaba da magana. Na yi magana na ce wa na sala ce ana al-qasim wallahu mu'ti.
kuna Wallahu muti. Kuna ganin kamar yana tukewa saboda batun rasuwar manzo Allah nan nake yi.
Wannan cewa ana al-qasimu wallahu mu'ti, ya kata bincika menene dalilin wannan abin. Me kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana? Abin da kamata mutum ya fara bincikawa da wannan za a gane me ake nufi da anal qasim wallahu mu'ti. Annabi sallallahu alaihi wasallam an je yaki, an samu ganima ko an samu alfai'u, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke rabawa. Wurin rabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutane su dewa in ba wanda yake imani ya zauna mai da kyau baya fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu duba da aka je yaki na Hunain, an samu ganima mai yawa sosai. Yayin da aka tattara wannan ganima, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana duban mutane, sai ɗauki rakuma 100 ya ba mutum guda. Ya ba Abu Sufyan rakuma 100. Abu Sufyan ya ce akwai ɗana wani, ya ba shi rakuma 100. Sha ko wasu mutane ba a ba su ba. Ka daga nan sai wani ya fara, wasu suka fara suna tunani, me yasa za a raba a ba wani ba a ba wani ba? Ya aka ba wani diwa, ya na wani yi kaɗan, ya wani bai samu ba? To wa'annan ababa, ire-iren wa'annan maganganun kai ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke magana cewa anal qasim, ni fa rabo nake yi, wallahu mu'ti, Allah ke bayarwa. In ga na ba wani, Allah ne ya bashi, ni iya na wani rabo. Kuma wannan ya faru cikin rayuwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda abinda Allah ya sa a hannunsa duka Allah ke nuna mai ga yanda zai sanya shi, shi ya raba. Da haka kada ka tuhume ni, ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce me yasa baka ba wani ba. Bal ma wani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina iya ga wani da na fi son shi, amma sai in ba wani daban, ba wai shi na fi so ba, saboda na san wannan na da kana'a, wannan kuma yana da rauni, in ba ba shi ba zai iya yi wani tunani daban. Da haka anal qasimu, ni rabo nake yi, wallahu mu'ti, Allah ke bayarwa.
Yanzu wannan magana ya tuke zamu
Wannan ya tuke, ya tuke da shi na doktor ya cika sauran bayani wannan.
Yayi.
Dan ga ya ce yana son magana
Doktor, kana kare kan wannan magana ne?
Ina da bayani da zan yi ne dangane ga batun hadithi da cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Ina ga Sheikh ya ce Nasiruddin Albani Ya shoot hadisi.
ya shoot hadisi.
To sai ana ga kaman shi Nasiruddin Albani mu'asir ne. To bari mu koma cikin magabata na ƙwarai.
Magabata na ƙwarai. Me suka faɗi
Saboda a cikin wannan hadithi Imam al-Bazzar ya rawaito hadisi, amma cikin silsilan marawaitan akwai Jisr ibn Farqad, wanda yake Yahya ibn Ma'in ya yi magana a kansa, ya ce wai laisa bishai.
Laisa bishai.
Laisa bishai.
Yani maza?
Ma'ana ya rage darajarsa. Sannan Imam al-Bukhari ya ce laisa bi qawi, ba mai ƙarfi ba ne ta fuskar hadda da wasu abubuwa. Sannan Imamun Nasa'i ya ce da'ifun. Sannan Ibn Hibban shi kuma a cikin Almajruhin shi kuma ya ce ba a yadda da adalinsa ba. To kaga Ibn Hajar al-Askalani shi kuma ya yi magana cikin At-Taqrib, littafinsa na At-Taqrib, ya yi bayani cewa Jisr ibn Farqad shi ma da'ifun ne. To kaga wa'in duka magabata ne kamin ma shi Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya zo Ya yi magana kan abin da ya shafi, amma hadithi da malam ya bayani kaman man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din wa innama ana qasimun wallahu yu'ti. To wannan riwaya babu shakka Imam al-Bukhari ya rawaito akan hadisi 3116. A wata riwaya, wallahu al-mu'ti wa ana al-qasim. Malumma suka ce wa hadha al-hadith la yadullu ala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi yatawalla taqsim al-arzaq. Ba bai nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke raba arziki ko yana da iko ya raba arziki. Wa innamal maqsud bihi taqsim al-ghanaim wal fai. Abinda ake nufi shine taqsimul ganaim da kuma fai. Hadisin da ke ƙarfafa wannan shi ma yana cikin Bukhari.
Ala nafsu shay.
A'a, hadisin da ke ƙarfafa wannan fassara yana cikin Bukhari, hadithin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wama utikum wala amna'ukum innama ana qasimun ada'u haythu umirt. Yace abin da nake baku da abin da nake hana ku, kawai ni mai rabo ne, ina ajiye rabon inda aka umurce ni. Wa ke ne ya umurce shi? Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ke gwada cewa wannan ba ana nufin manzon Allah yana da iko ya raba, ya sunan shi, abin nan, ana maganar gana'im ne. Ana maganar gana'im ne. Allah ya samu dace.
Na gode. Na zo kanka kafin komo kan malam. Ba malam, ina zo kan imam tukuna. Imam, hadisan ka duka an shoot su, malam.
Yeah, well, an
Kamar an sauko da shi kamar da drone. Kaga amma kaga America suna da wasu.
Ana shoot su da abin da
Ba sani ba ko kana duban yaƙin Russia.
Ka kwantar da hankalinka ka ji dai.
Ana shoot hadisan ka ne suna faɗuwa.
Ya yanda kake fahimta ko yanda mai shoot yake fahimta.
Ba ana shoot ba.
Ka ji da kyau, ka ji da kyau.
Kowa mahangan shi.
Wannan hadisi da na yi magana akan ya Rasulullahi istasqi li ummatika.
Bismillah.
Hadisi ne la gubara ala sihhatihi, wanda aka inganta su duka. Wane ne magabaci ciki banda Imamu Zahabi da aka kira? Kuma Imamu Zahabi gashi mun same shi da kauli biyu, can wafaka Hakim, a nan a cikin menene sunan shi, a cikin Jarh wa Ta'dil, a cikin Mizan al-Adl ya ce wai Maliku Dar majhulul hal da malam ya yi bayani akai, wanda ba mu san kai ne wa ba. Shi ne ya isa mu gane adalan mutum. Umar ya doke shi ma'aikacin shi. Shi yasa adalan Maliku Dar abu ne sananne. Wannan magana mun riga mun gama da shi. Wannan magana kamata ya wadiyan a wurin ka. Shi yasa da abin da aka raunana hadisin, ka gani wajihul tad'if shine masalan. Ba mun ce yanzu na yin zamna nan duk hadisin da kowa zai karanta in ce da'ifi ne, in ce wani malami ya ce da'ifi ne. Ai muna da wanda suka karanta Qur'ani, hadisan gaba da ma, ko ba mu da su?
Akwai su.
Wannan ba shine maganan ba. Maganan ne malami ya rawana hadisin ya faɗi wajhul istidlal. Yanzu malam hadisin hayati khairul lakum ya ce man Bazzar ya rawaito, a cikin rijalin da ya kawo shi sai ya kawo sanadin da shi cikin hadisin akwai Jisir, sai ya magana bisa kan Jisir. Zan baka sanadin Imam Bazzar, babu Jisir a ciki.
Babu Jisir.
A sam. Imam Bazzar: haddasani Yusuf ibn Musa qala حدثنا عبد الله عبد المجيد ابن عبد العزيز قال حدثنا روادة عن سفيان عن عبد الله ابن السائب عن زعزانة عن عبد الله وهو ابن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم إن للملائكة سياحين يبلغوني عن أمتي سلام. قال وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حياتي خير لكم تحدثون ويحدث لكم ووفاتي خير لكم تؤرد علي أعمالكم فما رأيت من خير حمدت الله عليه وما رأيت من شر استغفرت الله لكم.
Mahallin shahid, ba Jisir ciki.
Babu Jisir a cikin wannan sanadin na Imam Bazzar, babu Jisir a ciki wannan sanadin gaba ɗayansu, rijalin su duka rijalun sahihi.
Batun wafati manzala kuna gani kamar
Gashi nan, wa wafati khairul lakum tu'radu alayya a'malukum, mutuwa na alheri ne gare ku, ana bijiran min da aikin ku. Wannan shine sanadin. Wayanda suka yi magana bisa kan wannan sanadin su yi magana ne bisa kan Abdul Majid ibn Abdul Aziz, kan shi suka yi magana. Wayansu malamai sun raunana shi, wayansu sun waƙa, sun abin gangan, sun adala shi, amma shi yana daga cikin rijalin Muslim, kuma rijalin Muslim lakad jawazul kantara, kamar yadda muke fada. Wannan shine magana. Saboda shi tattaunawan da Nasiruddin Albani yake yi ma hadisi, duba Sai yasa na ce wallahi yan wasu ya haƙuri, ka gani nan zamanin ga silsilatul hadisi sahiha da silsilatul hadisi da'ifa gaba da su na karanta su bango har bango. Ni al'ada na kenan, ni bana sako sako a wurin neman al'amarin mutum kami magana kai. Na karanta su bango har bango. Kuma idan baka da zuciya, baka da hankuri, wallahi ba za ka iya ba. Domin ya raunana ya inganta, ya raunana ya inganta.
Kwarai kuwa.
Malam, haka ne? Ya raunana hadisi, ya je gaba ya inganta, ko yana mantuwa ne ko yaya ne. Yana daga cikin illan shi wanda malamai suka mishi ahas. Ba ni ke magana, ni ba na ka taɓa jin da magana kan Nasiruddin Albani? Ba na magana bisa kan malami. Malami idan ya yi ijtihadi, balle ma ya tafi lahira, wallahi tilka ummatun kad halat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ijtihadin shi ya ijtihadi, ba ni ne magana kan shi ba. Almajiransa sun yi rubutu bisa kansa, suka faɗi ababen da yake illoli ne wanda ya ja mishi kuma wayannan masaloli. Mutum ne da ya shiga labiri ya yi ba'asi, Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, ba mutum ne da ya zamna gaban malam ya yi karatu ba na ilimin hadisi, bai da malamin da ya karantar da shi ulumul hadisi, babu. Shiga cikin littattafan shi zaka ba kanka jawabi bisa kan wannan magana. Sa'an nan maganan hadisin innama ana Allahu, innama ana qasim wallahu al-muti.
Wai ya
Hadisi inganci shi babu gubara ilai. Sauran wurin mafhumin hadisi, ganima manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake rabawa. Ba shakka, Malam Hashiru, ka'idan malamai sanannu, al'ibratu bi umumin lafzi la bi hususi sabab. Bari in gaya maka wani magana. Wata bauyan Allah an ce mata an haramta kara gashi, bari ce la'anallahu alwasila wal muwasala. Sai ta ce ta karanta Alkur'ani tun daga farko har ƙarshe, bata ga inda aka karanta a tafi aka haramta a tafi shi ba. Sai Abdullahi ibn Mas'udin ya ce da ita, baki karanta ba, inda kin karanta da kin gani. Ce na karanta, tun da ban gani ba ga ya mini. Sai ya kawo mata aya, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma
Alhamdulillahi, babbar muƙabala kenan aka saurara tsakanin manyan shugabannin ɓangarori guda biyu akan neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda suka gabatar da wannan muƙabala su ne shugaban ɗariƙar Tijjaniya na wanda yake wakiltar Europe, ɓangaren Turawa, na ɓangaren sashen Turawa gaba ɗaya, da kuma na ɓangaren Izala. Wannan kashi na biyu kenan aka saurara a wannan tasha ta Tazkiya TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha, in Allah ya yarda za mu kawo muku har kashi na uku ma in Allah ya yarda, tare da ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.